الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهداه وسار على نهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا الإخلاص في القول والعمل. Babban malaminmu Modiban Gusau, Malam Aminu, Allah ya ƙara masa lafiya. Babban shehinmu Fadilatul Allama Dr. Ahmad Mahmud Gumi, hafizahullah. Shugaban Islah Dr. Umar Mansur, kwamitin wannan masallaci da sauran malamai da 'yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah maɗaukakin sarki tun da ya halicci duniya ya sanya wato turjiya da muƙawama da gumurzu tsakanin gaskiya da ƙarya. Hanya ce da Allah maɗaukakin sarki ya sanya ta sunna don ya bambance tsakanin mutanen kirki da waɗanda ba na kirki ba, tsakanin na ƙwarai da waɗanda ba na ƙwarai ba. Har a cikin waɗanda suke tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya rubuta masa ya yi yaƙi, haka sahabbansa su yi yaƙi tare da shi. Allah ya ce a cikinsa akwai tamhisi, waliyumahhisallahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin. Saboda haka a duk wasu ƙungiyoyi da suke tsayawa su dage domin su yi ƙoƙarin ƙwato haƙƙi na musulmi ko su tsaya don su kare musulunci da musulmai, suna yi ne domin ƙoƙarin tabbatar da gaskiya da kuma wato kawar da abin da yake ƙarya ba daidai ba. Sannan kuma a wannan lokacin Allah yana amfani da su domin ya bambance su wane ne za su tafi tare da gaskiya kuma su zama suna tare da mutane na ƙwarai, su wane ne kuma waɗanda za su bi wasu mutanen daban. Ƙungiyar Hamas ƙungiya ce wacce take ta 'yan tirjiya. Alal akal harka ce wadda aka kafa ta saboda 'yanto ƙasar Palestine da kuma Masjid al-Aqsa daga hannun Yahudawa waɗanda suke wato danna sashi a kowane lokaci. Domin harkarsu sun faɗe ta da kansu, suka ce harka ce wato ta 'yanto ƙasar Filistin da 'yanto wato Masjid al-Aqsa da ƙwato shi daga hannun Yahudawa, sannan da kafa daula ta addinin Musulunci wacce za ta ringa yin hukunci da shari'ar Allah maɗaukakin sarki. Ya zo a cikin constitution na harka ta Hamas, suke cewa manhajinsu da duk wani afkar ɗinsu, wasu tunane-tunanensu da dukkan wani abu da suke kafa wato ƙungiyarsu da siyasarsu a kanta, sun kafa shi ne akan doron addinin Musulunci. Saboda haka dukkan wani abu da suka fahimta daga koyarwa ta addinin Musulunci sai suke amfani da shi wajen tafiyar da siyasarsu da kuma wato ƙungiyarsu. Ita Hamas imtidad ne da wata haraka wacce take babba a ƙasar wato musulmi, wacce ita ce mafi girman dukkan wasu harakat a ƙasashen musulmi na ƙoƙarin dawo da wato addinin Musulunci a ban ƙasa ya zama yana shugabanci da samar da shugabanci na bai ɗaya gaba ɗaya, wato khilafa islamiyya kenan a ƙasar musulmi gaba ɗaya. Wannan ita harka ita ce harkatu Ikhwanul Muslimin. To saboda haka su Hamas imtidad ne na wannan harkar, domin a wato waɗanda suka kafa Hamas sun kasance membobi ne a cikin harkat Ikhwanul Muslimin. Saboda haka irin koyarwar da suka ɗauka daga wajen waɗanda suka gabace su Na cewa su kula da dukkanin wani ɗani ko taƙi guda ɗaya na inda duk na musulmi ne, kada su sake shi, kada su bar shi ya tafi sudan, su ƙoƙarin su dawo da shi. Shine abin da ya tabbata a tare da su, kuma shi da dalilin da ya sa suka kafa wato harkata Hamas. Harkatul Ikhwanul Muslimin tana daga cikin harakat ɗin da balma su ne suka yi ƙoƙarin tun a farko lokacin da aka yi ilani officially cewa an kafa daular Isra'ila a 1948, suka ringa ƙoƙarin wato yaƙi da Yahudawa domin ƙwato wannan ƙasashen. Ba na mantawa, a cikin waɗanda na karanta cewa sun yi musharaka a cikin wannan yaƙin akwai Al'allama Sheikh Yusuf Al-Qaradawi, Allah ya ƙara masa rahama. Akwai Sayyid Sabiq Al-Misri wanda yake da littafin nan Fiqh Sunna, Allah ya ƙara masa rahama. Akwai Mannawul Qattan, akwai su Muhammad Al-Ghazali, akwai Muhammad Al-Fargali. Waɗannan duk a'dha ne na harkatul Ikhwan Muslimin. Su ma sun yi yaƙi a wannan lokacin 19 zuwa 52, 51, kafin a kama su a ɗaure su. A wannan lokacin duk sun yi yaƙi domin ƙwato da dawo da Palestine ta kawo dawo zuwa ga al'ummar musulmi. To, mu dawo tarihi na kusa, shine kafa Hamas. Kafa Hamas, an kafa Hamas ne saboda wato a lokacin sun ga cewa ƙadiyyar ta musulmi tana nesa da musulmi. Mafi yawancin waɗanda suke kula da ƙadiyyar Filistin a wannan lokacin sun yi sakaci da ita. Tun ana kallonta ta cewa ƙadiyya ce ta al'umma gaba ɗaya, ƙadiyya ce ta musulmi gaba ɗaya, har an koma ana kallonta cewa a'a, ba ta musulmi ba ce, ta Larabawa ce. Kai, daga nan ma an koma ana ganin ta ba ta Larabawa ba ce gaba ɗaya, a'a, ta wasu 'yan mutane ne kaɗan waɗanda suke Filistin. Kai, balma a cikinsu ma ana nema a raba su su da kansu, wasu su ce a'a, mun bar kaza, kamata ya kawai mu bar musu, mu ma mu koma mu dan samu wani dan ɓangare koya yake mu zauna. So da a wannan lokacin sai su nan mutane suka ga cewa lallai cin kashin da ake wa musulmi a ƙasar Filistin yayi yawa, kuma sannan mutane suna nesa da koyarwa ta addinin musulunci. To, mu ƙoƙari mu dawo da su, mu mayar da su a cikin koyarwa ta addinin musulunci kan kitabu wa sunna, sannan kuma mu nuna musu yadda za a yi a ƙwato wannan garin. A 1987 akwai cikin Disamba wani Bayahude wanda ya take Falasɗinawa guda shida da mota. Motarsa ya sake ta akan Falasɗinawa guda shida, duk gaba ɗaya sai molake sai take su. Take su da wannan yayi ya sanya Falasɗinawa suka fusata. A wannan lokacin sai aka farar da wata abu da ake ce mata al'intifada al'ula, wato tunziri ko kuma wato tirjiya ta farko wacce aka fara yin ta a wannan lokacin 1987, wanda a wannan lokacin ba su da makami da za su yaƙi, da dutse suke yi jifa kawai. Shine ba su da wani abu a wannan lokacin sai dai jifan Yahudawa, da haka suke ƙoƙarin kare kansu. Ta wannan lokacin wasu daga cikin 'yan uwa su bakwai, a cikinsu akwai a Sheikh Ahmad Yasin, akwai Salah Shahada wanda ya yi Isra'ila ta kashe shi a 1996, shi kuma Ahmad Yasin Isra'ila shi ma ta kashe shi, ya yi shahada insha Allah subhanahu wa ta'ala a 2004. Sannan akwai Abu Hassan Sham'a, akwai Dr. Ibrahim, akwai Abdul Fattah Dukhan, akwai Abdul Aziz Rantisi, akwai Ustaz Isa. Waɗannan su bakwai suka zauna a gidan Ahmad Yasin suka yi tunanin cewa ya dace mu kafa wata ƙungiya wacce za ta iya ƙoƙarin ta dawo da ƙima ta musulmi, ta ƙoƙarin kuma ta dawo da musulmi akan daidai har su iya ƙwato Ƙudus. A wannan lokacin aka kafa wannan ƙungiya, aka ce da Abdul Fattah Dukhan, ka je ka rubuta mana constitution na wannan ƙungiya. To, daga wannan lokacin Harkatul Muqawamatul Islamiyya ta Hamas ta fara wato zamanta da kuma tunanin yadda za ta ci gaba da ayyukanta a cikin Filistin gaba ɗaya. Ya dace musamman ce me hadafinsu ne.
Da kuma gayar abin da suke nema. Hadafin harkata Hamas shine a yi tarbiyyar ɗan adam, a tarbiyyarsa yadda zai kasance musulmi na ƙwarai wanda yake da ɗauke da aƙida ingantacciya, wanda zai iya kafewa ya tsaya ba zai matsa ba koyaya akan gaskiya. Sannan shi wannan mutumin da za a kafa shi, shi ma ya ƙoƙari ya kafa gida wanda yake musulmi, wanda zai tashi da halaye na addinin musulunci da tarbiyya ta musulunci, wanda zai farar da wato iyali waɗanda za su ɗauki wannan tarbiyyar. Daga ƙarshe ya zama cewa sun sa wannan tarbiyyar a mujtama ɗinsu gaba ɗaya, a cikin society ɗinsu gaba ɗaya, wanda daga wannan kuma za su yi ƙoƙari su kafa wato daula ta addinin musulunci wadda za su iya amfani da ita wajen harrara wato 'yanto da Palestine da kuma Masjid al-Aqsa daga hannun Yahudawa. Wannan yana daga cikin manya-manyan ahdaf na wato Harkatul Muqawamatul Islamiyya Hamas. Sannan gayar abin da suke nema, kamar yadda suka faɗa, shine yin aiki saboda yardar Allah Maɗaukakin Sarki, ba don yardar wani ba, tare da tabbatar da cewa dukkan abin da mutum zai yi ya sanya cewa yana tare da ikhlasi. Sannan kuma gaya ta biyu shine mu tabbatar da cewa mun yi aiki don mu ƙato wato Masjid al-Aqsa da kuma ƙasar musulmi da take hannun Yahudawa ta komo gaba ɗaya zuwa ga hannunmu. Akwai rumuz, mutane waɗanda suke a cikin harkar sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen kafata da kuma dagewa akan su ga aikinta ya ci gaba, wanda mafi yawanci daga cikinsu akan haka suka shahada, kamar shi Ahmad Yasin, Allah ya ƙara rahama a gare shi. Mutum ne wanda yake tun yana ƙaraminsa, yana saurayinsa, ya haɗu da ibtila'i na ciwon baya ko abin da ke suna karyewar abin da ɗin baya, spinal cord, an gane ko? Ya zama na cewa baya iya motsi kwata-kwata, baya iya yin wani abu. Amma saboda mutum ne mai jajircewa, mai azima a tare da shi, wannan bai hana shi ci gaba da abin da yake tare da shi ba. Sadaka ya shiga cikin abubuwa da dama na ilimi da koyarwa da yin khutuba da kuma ƙoƙarin jawo samari da jawo su akan kishin addinin musulunci. Akan haka yana ɗauke, sai dai a ɗauke shi. Isra'ila ta ɗaure shi har sau nawa, balma an ɗaure shi, an masa ɗaurin har abada a cikin kurkuku. Amma da wata matsala ta faru a 1997, a wannan lokacin aka iya wato karɓo shi tsakanin wata ittifaƙiya tsakakai da sarkin Jordan da kuma su Isra'ila, saboda wasu abubuwa da suka shiga suka yi a ƙasar Jordan mara kyau. A lokacin sun yi ƙoƙarin su kashe wani daga cikin members na harkata Hamas ɗin shi kansa, wanda daga baya ya zama shugaban harkata Hamas wajen shekara 10, tun daga 1996 har zuwa abin 2017, haka yana shugabancinta, an gane ko? Saboda haka shi Khalid Mashal sun je sun yi ƙoƙarin su kashe shi. Yahudawan Isra'il sun sa masa wata guba. To kuma irin abubuwan da suka bi, Allah maɗaukakin sarki ya tashe su, aka gane su waye suka yi. Ƙarshen ta dai, saboda sun keta alfarmar Jordan, sai sun kawo abin da zai sa ya samu lafiya, su suke ɗauke da wannan abin da za su bayar. Aka yi ittifakiya tsakaninsu da shi da sarkin Jordan, aka fito da wasu daga cikin fursunonin yaƙi tsakaninsu har da shi Ahmad Yasin. Ahmad Yasin bayan ya dawo ya ɗan kewaye duniya haka da sauransu, sannan kuma ya koma Gaza ya ci gaba da zama wato inda yake. Isra'ila ta kashe shi a 2004 da helicopter ƙirar Apache ta amfani da shi, aka jefa masa rocket, wanda ake faɗa Ariel Sharon a wannan lokacin da kansa ya kula da yadda za a kashe Ahmad Yasin da kansa. Saboda abin mamaki, za ka mamaki mutumin da ba zai iya tafiya ba, mutum ba zai iya kaza ba, ko a kujera sai dai a ɗauke shi.
Amma yana tunanin cewa wannan suna ganin cewa shi yake shakara musu haɗari, to ya dace mu kawar da shi, kuma sai da suka kawar da shi. Haka bayansa Abdulaziz Rantisi, Allah ya ƙara rahama gare shi, shi ma an zaɓe shi a matsayin shugaba wato na Hamas a 2004. A wannan lokacin sati ɗaya a tsakanin shi ma suka kashe shi da irin same abin da suka kashe Ahmad Yasin, shi ma da helicopter ira Apache da kuma irin rocket ɗin da suka kashe Ahmad Yasin, shi ma suka yi amfani da shi wajen kashe shi. To wa'annan rumuz ɗin mu tsaya haka, ba sai mun yi abin nan ba saboda abubuwan da yawa. Hanyoyi, wasu hanyoyi harkata Hamas take bi wajen tabbatar da manufofinta da kuma isuwa zuwa gayarta? Aka ce harakati Hamas tana da hanyoyi guda uku. Shine na farko, tarbiyyatu wa takwin, tarbiyya da kuma kawwana ɗan adam. Domin ɗan adam ɗin da kake gani tare da shi a matsayinsa na musulmi, akwai alkhairi a tare da shi, amma me yake buƙata shine wanda za su nusantar da shi, wanda za su sa shi a hanya. Abin da ake buƙata kenan, abin da malam kwanaki nan ya gaba yake magana a takhtit, muna da bukatarsa. To suna da buƙatar wanda za su, muna buƙatar wanda zai mana tarbiyya, da wanda zai samu akan hanya, da wanda zai kawwana mu hankalinmu da sakafarmu da duk kowane abubuwa muke buƙata ya zama cewa an ba mu shi. Su saboda haka wannan shine farkon abin da wato suke bi na tabbatar da wato hadafinsu. Sannan na biyu shine sun yi ƙoƙari su shiga cikin mutane, su shiga cikin mutane da gabatar musu da ayyuka na alkhairi da kuma ƙoƙarin ɗaga darajar mutane ta hanyar neman musu wasu abubuwa da za su iya tsayawa da ƙafafuwansu. Don ba daidai ba ne kowane lokaci ɗan adam ya zama cewa kana zuwa kana bashi wani abu. A'a, yi ƙoƙari ka nuna masa hanyoyin da zai bi shi kansa wanda zai ɗaga kansa, na 'yan ƙananan sana'o'i da 'yan ƙananan 'yan kamfanonuwa da 'yan ƙananan wasu abubuwa wanda suke za su iya taimaka wa ɗan adam shi kansa ya iya riƙe kansa. So sun yi wannan, sun iya samu sun shiga cikin wannan, domin sai da suka tabbatar da cewa Turawa suke faɗa cewa sun tabbatar da cewa duk lokacin da aka ce za a yi zaɓe a cikin Filistin, harakata Hamas za ta iya zama ita ce na ɗaya. Ba don kuma ba ne, saboda babu wani gida da Hamas alkhairinta bai shiga ba a cikin Filistin gaba ɗayanta. Wannan da abin ɗin abin da suna administration na George Bush su suke faɗar wannan da kansu. Condoleezza Rice ta faɗi wannan. Saboda haka wannan ayyukan da suke yi suna daga cikin hanyoyin da suke bi wajen tabbatar da wato hadafinsu. Sannan na biyu, na uku shine alkifahul musallah, ƙoƙarin wato ƙirƙirar wani janah, wato wasu bataliya a gefe waɗanda su ne za a yi musu training na sosai domin su iya mukawama tare da waɗannan Yahudawan duniyar waɗanda suke ɗauke da dukkan wani nau'i na makami wanda yake na fatattaka mutane. A wannan gabar na wannan wato alkifahul musallah ɗin, a 1990 an kafa ta, 1987 a fito fili a ce an kafa ta 1988, amma ba a kafa waɗannan ba sai a 1990. A 1990 aka kafa wato abin da ake ce masa Kata'ib Izzuddin al-Qassam, su ne bataliya ta 'yan turjiya na Izzuddin al-Qassam, wanda suke su ne za su ringa wato murya gani a wannan yaƙin da ake, su ne yanzu suke wannan yaƙin da ake, an gane ko? Saboda haka su ne aka kafa su. Ana kafa su a 1990. 1991 suka fara yin rocket wanda yake ɗan ƙarami ne, ana rena shi a duniya, domin a wannan lokacin baya fin kilomita 5, kilomita 10 abin da suka fara yi. Amma zan nuna ma cewa mutanen nan da gaske suke yi, domin inda ba dan da gaske suke ba, to ba za su iya yin wannan abin ba. Ta malam ya kawo mun ɗan abu daban, ya ɗan rikita ne inda da abubuwan da yawa gaskiya. To mu yi magana akan ru'yat Hamas. Ita Hamas Me kallanta ma tukunna da wato Bayahude a wannan wajen? Saboda haka Hamas tana ganin cewa samuwar daular Isra'ila a cikin Palestine wani nau'i ne na mulkin mallakar Turawa da suka ce sun 'yanta ƙasashen Musulmi, amma kuma ya zama na cewa babu 'yancin, domin sun kawo sun sake sa wani ɗan mulkin mallakar a cikin su Palestine, wanda yake su ne wato Isra'il. Saboda haka a wajen Hamas, kamar yadda suke faɗa, tabbatar Isra'il yana nuna cewa lalle babu 'yanci a ƙasashen Larabawa. Sannan kuma bayan haka, wato babu wata harka ta siyasa ko kuma wata harka ta soja da za ta iya tabbata a nan wajen mutuƙar akwai Isra'il. Saboda haka idan ana so a sami 'yanci na gaske cikakke, to sai an kawar da ita. Wannan shine kallon Hamas da wato Isra'ila, kasancewa su cewa 'yan mulkin mallaka ne, sannan kuma 'yanci ba zai samu ba, ƙasa ba za ta samu ba, ba za ka iya tabbatar da wani abu ba mutukar tare da su a wajen. To idan kana so ka kafa wani abu a wajen, sai ka yi menene? Sai sun bar wajen. Sannan yana ganin cewa, suna ganin cewa wayannan su kansu Isra'il ɗin ba su samu tabbata ba, ba da dan cewa akwai wato sa hannun Turawa ba, da ba su tabbata ba. Domin kamar yadda malam yake faɗa, shi fa Bayahude baya gidan kansa, sai dai zo gidan wani ya zauna. Bahaushe na cewa maciji ne baya ramin kansa ko? To su Bayahude haka yake, saboda haka sai dai wani ya yi masa. Turawa su suka ƙoƙarin kafa Isra'il, suka yi alkawarin za su ba su ƙasa, kuma suka cika alkawarin da suka yi musu. Su kuma suka ba su kuɗi, suke tallafa musu akan su zauna a wannan wajen. Sannan har yanzu su suke taimaka musu. Abinda zai iya baka harka ka tabbatar da haka, wato mai kula da al'amurkan ƙasashen waje na ƙasashen Turai a wancan 1980s, abin da ke suna na kusan 2000 haka, hamma 2000, Javier Solana. Javier Solana yake cewa Isra'ila ta fi kusanci wato zuwa ƙasashen Turawa fiye da kowace daula a duniya. Ya ce kai, Isra'ila ta fi kusanci da NATO da ƙasashen Turawa ma, wannan ƙungiyar ta ƙasashen Turawa, fiye da kowace wato ƙasa da take cikin, tana da wato uduwiya, tana da membership a cikin wannan ƙungiyar. Ya ce Isra'ila ita memba ce a cikin NATO, amma ba memba wacce take tabbatacciya wacce za a ganta a rubuce ba. Ya ce amma dukkanin ayyukanmu da komai namu ba zai yiwu ba idan babu ita. Sadaka kaga suwa suke bata goyon baya kenan? Su suke ba da ita. Wannan magana ce ta Javier Solana yake faɗa. Sannan a cikin watan June a 2010, former Prime Minister na Spain yake faɗa, yake cewa dole ne duk yadda zami. Wannan ya zo a cikin jarida ta Time, abin da ke suna ta Times ta Ingila a London. Yake cewa ya wajaba a kanmu mu kare Isra'ila, domin su ne waɗanda suke kare mu da kwaranyowar waɗancan sakarkarin waɗanda suke ƙauyawa masu rushe komai. Su wa yake nufi? Yana nufin Musulmi. Ya ce saboda haka ya dace mu ƙarfafa su, mu ba su goyon baya, domin su suke kare mu. Yake cewa domin id'amu Isra'ila iza sakatat kulluna abin nan sai yake cewa mu taimaki Isra'il, domin idan Isra'il ta faɗi, gaba ɗayan mu mun riga mun faɗi. To kaga ƙasashen Turawa sun dasa wannan Isra'ila ne a nan wajen ba da kuma saboda me? Su amintawa kansu da cewa ƙasashen Musulmi ba su yi ƙarfin da za su iya motsawa ba har su yi ƙoƙarin su tsallaka inda suke, su yi ƙoƙarin su kare zaluncin da ake musu. A yi mun haƙuri ɗan kaɗan in taɓa ɗan wasu abubuwa na wato alaƙa ta Hamas da wasu ƙasashe. Hamas ba ƙasa ba, ƙungiya bace wacce take kawai ta cikin gida, wacce ta rufe kanta akan Filistin kawai. A'a, ƙungiya ce wacce take kallon duniya da faɗi, take kallon duk musulmi duk a ina inda yake a ko'ina nata ne. Sannan kuma duk wani ɗan adam wanda yake son adalci, wanda zai iya taimakawa al'umma, to za su iya haɗa ƙarfi da ƙarfi tare da shi don su yi aiki tare. Hamas tana da alaƙa a cikin gida da dukkan wasu ƙungiyoyi na neman 'yanci a cikin Filistin. Bima fihim harakat Fatah, Saraya al-Quds, al-Jabhat al-Qawmiyya lit-Tahrir yani li Filistin da sauransu duka gaba ɗaya, ba inda ba ta da wato alaƙa a ciki. Sannan tana da alaƙa da maƙotanta, sannan kuma tana da alaƙa da ƙasashen waje har na Turawa. A nan wajen nake so in ɗan yi wata magana 'yar kaɗan, malam kar ka lissafa min wannan lokacin a ciki, amma kuma duk da haka zan yi ƙoƙarin in takaita domin ni mutakassis ne fil fiqhil muqaran. An gane ko? A yi haƙuri, abin da zan ɗan taɓa ɗan kaɗan, ba zan yi nisa ba da yawa, kaɗan fitan min da shi. Shine duk lokacin da kowace irin ƙasa ce, ta musulmi ce ko ta ba ta musulmi ce, tana buƙatar ta yi alaƙa da mutane da yawa. Domin ɗan adam baya iya zama shi kaɗai. Al-insanu bani bi tabi'ati, kamar da Ibn Taymiyyah yake faɗa, Allah ya ƙara rahama gare shi. Ko kai a ƙasar ku ko a unguwar ku, ba za ka iya rufe kanka ba ka ce a'a, kai kaɗai za ka yi rayuwarka kai kaɗai. Kana da buƙatar maƙotanka, kana da buƙatar ƴan uwanka, kana da buƙatar wanda ba ƴan uwanka ba, kai kana da buƙatar ma maƙiyinka ma ka mu'amala da shi a wani lokaci. Saboda haka harkar Hamas kana da alaƙa da irin wannan. Irin wannan alaƙar da take yi, alaƙa ce wacce take ba ta da wata matsala a addinin Musulunci. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya shiga Madina ya tarar da Yahudawa a ciki, akwai da mushrikai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya rubuta wasiƙa wacce take kaman constitution te na zamantakewa tsakaninsa da su da mutanen da suke cikinta. Manzon Allah bai ce ba zai mu'amala tare da wa'annan Yahudawa ba, bai ce ba zai mu'amala tare da wa'annan mushrikan da ya samu ba, da mutanen siyaf na cikin Madina. Manzon Allah ya mu'amala tare da su. Saboda haka kai ma idan za ka yi mu'amala sai ka yi waje. Wa inna ma addinin Musulunci akwai wato wata ka'idoji tana nan, Allah madaukakin sarki ya faɗe a cikin Alƙur'ani: la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Allah madaukakin sarki bai hana ba kai mu'amala da mutumin da bai kashe ka ba, bai cuce ka ba, bai fitar da kai daga gidanka ba, kuma bai hana kai masa adalci ba. Kar ma Allah ma ya ce kai masa adalci, Allah yana son masa adalci. A wanda aka hana ka mu'amala tare da shi ko kuma aka hana ka wata abubuwa tare da kai da shi, shine waɗanda suka yaƙe ka, ko kuma a'a suka fitar da kai a gida, ko kuma suka taimaka ma, suka taimaka akan a fitar da kai daga garinka. Wayannan su ne Allah madaukakin sarki ce kada kai musu wato wala'i. An gane ko? Saboda haka babu laifi dan an samu wata harka tana da ma'amala da wasu ƙasashe daban. Bima fihim a cikin su wannan Iran, ma'amala da za ta tare da su ma'amala ce na nemo wa kanta wato taimako da kuma technology da za su iya ƙere-ƙere wajen kayar kansu. Duk duniya ba za ta sayan musu da makami ba don za su yaƙi Isra'ila. Saboda haka su da kansu za su ƙirƙira abinsu. Idan kuma ba su da ilimin da za su ƙirƙira, ya za su same shi? Sai sun je sun koyo. Saboda haka alaƙar su da Iran irin wannan alaƙa ce. Babu alaƙa ta Shi'a, babu alaƙa ta wani kaza, sam sam babu wannan. Harakatu Hamas harka ce wacce take ahalus sunna tsantsa cikakku. Balma na karanta a 2006 a cikin wata jarida ta Albayan, suke cewa a duk cikin fasa'il waɗanda suke yantamuna ila harkatul Ikhwanul Muslimin, suke cewa babu wani fasil, wasu wato wata ƙungiya a ciki wacce take mafi kula da addini da aƙida da kitabu da sunna fiye da harkata Hamas. Wannan na karanta wannan. Kuma za ka iya tabbatar da haka kai ba tare da ma wani ya faɗa ma ba. Waɗannan mutanen da suke gabatar da kansu ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da kansu suna cewa wa ajiltu ilayka rabbi litarda, suke ba da kansu dan a kashe su. Idan babu aƙida mai ƙarfi Wacce ta yi imani da Allah da manzan Allah da ranar lahira, ta yi imani da manzan Allah da abin da ya faɗa, aljihadu madin ila yawmil qiyama, za su ɗauki abin nan jinin abin nan kansu su bayar a je a kashe su? Ba za su bayar ba. Sau da yawa mutumin da zai cewa ne na da ƙida, idan ka ce fita a kashe shi, ba zai iya ba, shi ba zai iya riƙe bindigar ba. To wanda yake riƙe bindiga kuwa saboda Allah, saboda manzan Allah, ba don wannan abu ba, kai ka san wannan aƙidar sa aƙida ce ta gaske, ba ta ƙarya ba ce. To saboda haka wannan na tabbatar muku da cewa babu wani magana akan wani Shi'a ko wani abu. A'a, Hamas Ahlus Sunna ne tsantsa. Harkata Hamas harka ce wacce take duk da alakarta da ƙasashen da suke kusa da ita, da kasancewa ta yi ƙoƙarin buɗe ofisoshi a wasu ƙasashen, wasu ƙasashen sun ba su sun dama sun buɗe, kamar Yaman, kamar Jordan, kamar Sudan, kamar Turkiya daga baya, an gane ko, da Iran, duk sun ba su sun buɗe abubuwa. Amma duk da haka a wannan lokacin ba su yi ƙarfin da wato suka fito a fili a siyasar duniya aka san cewa sun kai a yi ma'amala tare da su ba, sai a lokacin da aka yi ittifaqiyatu Oslo, wato a 1993. Kafin 1993, shekara 3 aka yi ana aiki a ɓoye a ƙasa domin a ittifaqiyatu Oslo. Amerika da harkatu Fatah ko kuma harkar Munazzamat Tahrir Filistiniya a wannan lokacin suna Tunis ma. Saboda haka suna neman yadda za a yi a yadda da cewa su ne shugabannin da suke masala Falastinawa gaba ɗaya. Saboda haka Munazzamat Tahrir Filistiniya har a wannan lokacin ta sake kasa samun wannan damar, domin 1990 an kirawo, 1991 an kirawo wani conference da za a yi akan zaman lafiya a Madrid, Spain. Ba yadda ba a yi ba cewa harkar Fata ta zama ita ce za ta zama ta wakilci Falasɗinawa gaba ɗaya. Amerika da Isra'ila suka kiyarda. Sau da haka sai suka tafi suka ringa jiya, suka ɗauko, su ɗauko waɗannan a can, su ɗauko waɗancan, su ɗauko waɗancan a can, suka haɗa ƙungiyoyi waɗanda suke suna cikin Palestine, suka je suka halarci wannan conference ɗin da aka yi a 1991. Wannan ya sa Munazzamata Tahrir Palestine ya sa ta cikin tashin hankali da cewa yanzu ana neman a samo wasu mutane waɗanda za su kwafe su. So saboda haka su ma suna so su ga sun zo su ne suke ci gaba da shugabanci. To a nan lokacin wani fak ne, wato rami aka kafa musu: tunda kuna son shugabanci, kuna so ku shigo, to ku zo tukunna mu ma a ƙasa mi wani abu tare da ku. Sai aka fara shirya Ittifaƙetu Oslo. Ittifaƙetu Oslo alla'ina abinda take shirya a kansa shine kafin ta yahu Falistinawa gaba ɗaya ba su yadda da cewa Isra'ila daula ce a ƙasarsu ba. Sun yarda da cewa Isra'ila sojoji ne na mulkin mallaka a ƙasar da take muta mu ci. Saboda haka sai Turawa suka kira wasu, to idan kuna so mai da ku za ku wakilci Falistinawa, za mu yi wata ittifakiya wacce nan ittifakiya ba mu ji ba ha ku za ku zama ku ne shugabanni. To ya za a yi ta? Yadda za a yi ta shine za ku yadda da cewa kun yadda da Isra'ila a matsayin ƙasa wacce take tabbatacciya a ƙasa a wajenku, sannan kuma cewa ya wajaba ta zauna lafiya ba tare da wato wani yana kai mata farmaki ba da tashin hankali, kamar yadda kuma mun yadda da cewa ku shugabanni ne. Sannan kuma Isra'ila za ta fita daga wajen da aka mamaye 1967, 1967, amma abinda kafin wannan lokacin aka mamaye shi, to bi ma'ana ya zama nata kenan. In kuka yadda da haka shi kenan. Wannan abin aka shirya shi shekara 3 ana shirya shi, an shirya shi ya kusa fitowa, saura ɗan kaɗan a 1993 sai aka samu leakage, sai abin ya fito a cikin August A cikin August sai wata sahifa ta Isra'ila ta buga abin da za a yi, bi ma'ana dukkan abin da aka je aka ittifaƙin da aka yi ta fitar da shi. Washe gari 31 ga watan August, a wannan 30 aka yi, 31 ga watan August, sai kuma wata abin New York Times ita ma sai ta fitar da wannan abin, ita ma ta fitar da shi. Saboda kaga abin ya zama gaskiya kenan. Hamas tana gani sai ta ce bata yarda da wannan ittifaqiyar ba. Ta yi rubutu cikabatacce da cewa wannan abin ba zai yi ba, domin idan muka yadda da wannan, bi ma'ana mun kashe samuwar mu gaba ɗaya. Mutumin da har a wannan lokacin bai san shi kansa ya tabbatar da cewa bai daidai da ƙasa ba, kai kuma ka zo a rubuce ka bashi dama cewa ka bashi ƙasa ta sace, bi ma'ana ka kori kanka kenan. Suka ce to ban yadda ba. Sannan kuma an ce yana daga cikin sharaɗi Isra'ila dole ne ta zauna lafiya, babu kai farmaki. Bi ma'ana kaga ya haramta maka ƙoƙari wajen dawo da abin da ta ƙwace ma, kuma ba za ka iya riƙe makami ba a wajenka. Hamas ta ce ba ta da wannan ba. Sannan bayan haka Hamas ta ce ita kanta itirafi ma da cewa a ce an yarda da Isra'ila ɗin a wannan hudud ɗin 67 ɗin, shi kansa ha'intar ƙasar Filistin ne da ha'intar musulmi gaba ɗaya. Suka ce ba su da wannan abin ba. Wannan ya sayar da rikici a duniya a wannan lokacin, domin wasu daga ciki suna rena harkata Hamas a wannan lokacin, suna ganin bata kai ba. Amma su waɗanda suke kusa da su, Yahudawan da su Turawa, sun san cewa Hamas za ta iya yin fiye da haka, domin babu wani gida a cikin Filistin wanda babu Hamas a cikinta. Sau da haka suna ganin lalle akwai wannan abu, akwai matsala kenan. Sau da haka aka yi ta ƙoƙari, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi a shawo kansu, abu ya ƙi yiwuwa. An yi amfani da mutane da yawa da ƙasashe da yawa akan Hamas su yadda da wannan abin, suka ce ba su yadda ba. Ƙarshenta aka je aka sa hannu akan Ittifaqiyatu Oslo. Ishaq Rabin a wannan lokacin shugaban Raisul Wuzara Isra'ili, Prime Minister na Isra'il, da shi da Yasir Arafat suka yi mubadala na takaddu wanda aka sa musu hannu akan cewa sun yi da abin da ittifaqi take tare da ciki da kuma abin da suka rubuto. Bar ku ga sharri irin na Yahude. Daman Allah ya faɗa mana ya ce ba su da alƙawari a cikin Alƙur'ani ko? Sannan kuma awa kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun min, haka suke. Inna sharrad dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun fa imma tasqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Haka Allah ya ce. Saboda haka a wannan lokacin ku duba ana fa abin fa lokacin da za a fito da abin, takardar da shi Ishaq Rabin ya fito da shi ta sha bamban da abin da aka ce za a yi. Yasir Arafat ya fito da takarda ya ba da ita akan cewa su Munazzamatu Tahrir Filistiniya sun yadda da Isra'ila kasancewa daula ce ‘yantacciya a ƙasar Filistin da hudud ɗin, wato iyaka ta 1967. Sannan sun yadda da Isra'ila ta zama cikin aminci ba tare da kai farmaki ba da wani abu, sannan kuma su ma su ci gaba da zama tare da su a matsayin ƙasa a Filistin. A suna su ci gaba da wannan abubuwan guda biya faɗa. Abin da ake so shi ma Ishaq Rabin ya faɗi irin wannan, da cewa ya yarda da cewa Sultan Filistiniya ita ma ƙasa ce mai zaman kanta a cikin wannan hudud ɗin, sannan kuma ita ma ta zauna lafiya. Ishaq Rabin a cikin abin da ya rubuto shine mun yadda da cewa Munazzamatu Tahrirul Filistiniya ita ce take abin nan wakiltar ƙasa abin nan Larabawan Filistinu. Ku duba ku gani, can na ce na yadda da kai daula ce, shi kuma abin da ya rubuto a ciki shine da cewa na yadda da cewa ku ne kuke wakiltar Larabawan Falastinu a ƙasar wa kenan? A ƙasa ta ni da aka ce ina da daula. Kaga tun anan an gama da su. Sadaka ittifaqiyatu Oslo ba ta yi wani abu ba, ba abin da ta yi, amma ta samar wa harkata Hamas wani wato sada a duniya da misdaƙiyya da mutanen kirki suka yadda da ita. Domin duk abin da Hamas ta faɗa akan ittifaqiyatu Oslo ba abin da bai tabbata ba.
Sannan kuma su suka tsaya suka ci gaba da wato kare wannan kadiyar har zuwa wannan lokacin. Malam, kai mun haƙuri in ɗan ko da minti 2 ne ko da minti 3 in ɗan taɓa wani abu kaɗan. An gane ko? A cikin irin ayyukan Hamas, banda tabbatar da samuwarta da kuma wancan wato sojoji da ke cike da su na kare Palestine da Palestinawa gaba ɗaya da ƙoƙarin dawo da Al-Aqsa, a ƙasa tana da ayyuka wato wanda suke siyasiya. Domin an yi zaɓe a 2005 na ciyamomi na local government, sai zama da cewa harkar Hamas gaba ɗaya ta zama ita ce a gaba. Sau da aka sai aka zo za a yi zaɓe 2006. A 2006 da za a yi zaɓe, abin da ya faru shine ana tunanin Hamas za ta ce ba za ta yi zaɓe ba. Kawai sai Hamas ta fito ta ce za ta yi musharaka a cikin zaɓe. Tana faɗa sai ta rikita wa duniya hankali. Sai ga Bush yana magana da cewa ba za mu yadda ba da waɗanda suke riƙe makami suke yaƙi, ba su yadda da zaman lafiya ba, kuma su fito su ce ba za su yi zaɓe ba. Sai ga ƙasashe da dama suna ta maganganu akan haka. Sai ga wazir amke suna irin a lokacin shi ma yana faɗan irin wannan maganganun. Wannan matsalolin ya sanya duniya a cikin tashin hankali. Amerika idan ba ta karɓi dimokuraɗiyya ba, wane ne zai karɓi dimokuraɗiyya? Ba su suke ta magana ta ba. Ya sa a wannan lokacin to ya za su sai suka yi waya tare da Abbas. Mahmud Abbas, ya kake gani akan wannan abin? Ya ce ai ba komai, duk abin da ake tunanin za su iya samu idan an yi zaɓe ba za su fi 25% ba zuwa kaza, shikenan, suna ka ba su da wata matsala. Amma a wannan lokacin su waɗanda suke karanta abin suna ganin ba haka ba ne. Aka yi zaɓe, da aka yi zaɓe sai zama da cewa ta shanye gaba ɗaya abubuwan. Ɗan abin da ta cikin guda 16 tana da tara, Fatah tana da yake da suna guda shida, abin da ta ban musu kenan. So saboda haka a wannan lokacin yayi dan wannan juz'iyya kawai zan rufe ta shikenan. An gane ko? A wannan lokacin an fahimta, aka yi zaɓe. Bayan an yi zaɓe suka kafa gwamnati a gurguje. Bayan sun kafa gwamnati a gurguje, sai duniya ta ƙi yadda tare da su da cewa duk wani taimako da ake bawa Filistinawa, saboda Hamas ta zama ita ce ta kafa shugabanci, Prime Minister na ne aka ce ba za a bayar ba. Bal America ta ce za ta janye taimakon da take taimakawa take bawa wato Majalisar Ɗinkin Duniya idan ta ci gaba da taimakawa Filistin. Sannan ta ce da NATO su masu daina taimaka musu. Bal ma ta bi duk ƙasashen Larabawa da suke kusa da su tare da zara ido da cewa dole ne sai ka ɗauke hannunka ga taimakawa Hamas. Hamas ta iya tabbata a wannan lokacin duk da haka. Saboda haka sai Bush ya yi amfani da Condoleezza Rice a wannan lokacin akan cewa ya dace wa'annan mutanen a kabar da su. Donald Rumsfeld yana ministan tsaro, ya ce ai da haka ya dace ai ba, yana ganin wannan abin zai jawo kaza, zai jawo kaza. Bush ya ce ya ajiye shi a gefe, a yi amfani da Rice. Aka yi amfani da ta Rice, ta kuma ta yi amfani da DiSanto, an gane ko? Aka ƙoƙarin kifar da su, amma duk da haka ba a iya kifar da su ba sai da aka yi amfani da wato in ka so ka ce juyin mulki daga Abbas, Mahmud Abbas. Jama'a, wannan juz'iyar tana da kyau, amma dai ba lokaci. Saboda haka abinda zan rufe tare da shi a cikin wannan shine musan cewa wannan harkar harka ce wacce take yin aiki na da aikinka da aikin dukkan wani musulmi a duniya. Domin idan maƙiyi ya shiga ƙasar musulmi yana kashe su, yana rusa su da rusa musu gidaje, wajibi ne aini akan dukkan musulmin da yake kusa da su ya kawo musu ɗauki. Sai idan an samu waɗanda za su iya yin aiki a nan wajen. To kasantuwarsu a nan wajen suna aiki, Idan wannan aikin da suke yi ya isa ya zama wujubi kifa'i kenan ko sun yi isar da su, to da nawa da naka da musulmi suke yi, da sun ɗauke hannunsu ya zama a waje ba tare da mu, mun haɗa mu tafi wajen. Sau da haka ya dace mu goya musu baya, mu ba su duk wani support da ya dace tare da su. Sannan alal akal idan ba za mu iya ba, mu riƙe harshen mu a kansu. Muhammad Mutawalli Sha'rawi, Allah ya rahama gare shi, yana cewa iza lam tastati an tansura al-haqqa fala tusaffik lil batil. Idan ba za ka iya taimakon gaskiya ba, to ba kada ƙarya kuma ta shige ka ringa mata tafi. Idan ba za ka iya taimakawa gaskiya ba, to kuma kada ƙarya ta shige ka ringa mata ihu kana cewa sai ita. Saboda haka wannan aikin nasu ne, namu ne suke mana, ya dace mu goya musu baya sannan kuma mu taimaka musu. A yi mun haƙuri da na ɗan lokaci da yawa. Ga malam ɗan abubuwan da na taɓa wanda yake buƙatar abin da ya shafi abin nan, ƙarin bayani akan abin da ya shafi fiqh, malam ya taɓa. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa barakallahu fikum.